Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano sun yi magana kan umarnin da kotu ta basu na tabbatar da an ɗaura auren Mai Wushirya da 'yar guda ɗaya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta tabbatar da cewa auren Mai Wushirya da 'yar guda ɗaya zai tabbata. Abba El Mustapha, wadda shine shugaban hukumar tace fina-finan Kannywood na Kano. Haka zalika kotu ta bashi umarni ya saka ido har sai auren Mai Wushirya da Basira 'yar guda ya tabbata, ya kuma ce ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so ya bada gudumawa. Haka zalika shugaban hukumar tace fina-finan ya tabbatar da cewa auren na dindindin ne. A nashi ɓangaren, shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya bayyana cewa 'yar guda ta ba da sharuɗa kamin ta aure Mai Wushirya, inda ya bayyana cewa ita ba za ta zauna a gidan gado ko kuma gidan haya ba. Ta ce sai Mai Wushirya ya gina gida kamin su yi aure. Dama da wata kotun majistare ta ba da umarni a ɗaura auren fitaccen ɗan TikTok ɗin nan Ashir Idris Mai Wushirya da Basira 'yar guda cikin watanni 2. Kotun ta kuma umarci hukumar Hisba ta jihar Kano ta shirya auren shahararrun masu yin bidiyo a shafin TikTok Mai Wushirya da Basira 'yar guda cikin kwanaki 60. Wannan umarnin ya biyo bayan fitowarsu a wasu bidiyoyi da suka yadu kuma suka haifar da cece kuce a kafafen sada zumunta, kamar yadda Radio Freedom ta rawaito. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin jarumin Kannywood Abba El Mustapha ta nuna bacin ranta game da bidiyon da Mai Wushirya ya yi da 'yar guda, kuma bayyana abin da fitattun 'yan TikTok ɗin suka yi a matsayin rashin kunya da sabawa ɗabi'a da ka'idar addinin Musulunci da ake bi a jihar Kano. Alƙalin da ke saurari shari'ar, mai shari'a Halima Wali, ta umarci Hisba ta ɗora auren cikin kwanaki 60, inda ta yi gargaɗin idan ba a yi auren cikin kwanakin da aka tsara ba, za a ɗauki hakan a matsayin raini ga kotu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.